Washin menene yake faruwa da jam'iyyar PDP? Shure-shure take yi da baya hana mutuwa ko kuwa motsi ne na alaman samun lafiya? Dambarwar da ta daɗe tana addabar ta dai ta ɗauki wani sabon salo, lamarin da ya kai ga shigar kwamitin amintattu na jam'iyyar tsakani bayan da takaddama ta ɓarke yayin taron da ya gudana a wannan makon akan kujerar sakataren PDP na ƙasa. Idan masu saurare ba su manta ba, a baya-bayan nan jam'iyyar ta PDP ta sha fama da irin wannan turka-turka, wadda a wani lokaci ta nemi yin awon gaba da shugabanta na ƙasa. Anya kwamitin amintattu zai iya kawo ƙarshen rikita-rikitar da aka daɗe ana fama da ita a jam'iyyar? Wannan ne batun da shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci zai nazari a kai. Ana kukan targaɗe ga karaya ta samu. Wannan ne hangen da manazarta suke yi wa babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, wato PDP. Tuni wasu ma suka fara ɗiga ayar tambaya akan makomar jam'iyyar bisa la'akari da tarin rikice-rikicen da suka dabaibaye ta. Sai dai kallon da 'ya'yan jam'iyyar suke yi wa lamarin ya sha bambam. A ganin su, askin sasanta rikice-rikicen cikin gida na jam'iyyar ne ya zo goshi. Yusuf Dingyadi babban mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ne a jam'iyyar ta PDP.
Haba dole, ai duk inda akwai dattawa ba za a yi tunanin cewar ba za a iya warware matsala ba, ko muni ko illata. Abin da ke faruwa shine taron da aka yi na su dattawan jam'iyya a jiya Laraba ya tattauna wannan matsala, wanda kuma ya gano akwai inda matsaloli suke, ya kuma ba da shawarar yadda za a warware su. Kamar yadda ka ji shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa na riko, Ambassador Iliya Umar Damagun, ya faɗa cewar akwai taron da za a yi na National Executive Committee na jam'iyya, wato NEC, a cikin watan 2 ɗin nan mai zuwa. To za a iya fitar da duk wani abin da ake tsammani za a samu daga wannan, domin daman a wasu ne suke ta yin kutse a cikin lamuran da suka shafi jam'iyya, suna ƙoƙarin ala dole sai an yi da suke so, suna ƙoƙarin su wargaza haɗin kai da ainihin makomar jam'iyyar PDP, yayin da shi kuma shugaban jam'iyya yake ganin cewar ya kamata a fito da hanyar da za a sasantawa, za a yi ma wasu yafiya, za a iya hukunta wasu, amma kuma dole sai an haɗu wuri ɗaya an fahimci menene matsala. Mun faɗi zaɓe a shekara 2023, don haka darasi ne da ya kamata mu ɗauka tun daga wancan lokaci, amma sai wasu suka shigo da wasu maganganu na ƙoƙarin haddasa ruɗu da rikici a cikin jam'iyya. To wannan na daga cikin abin da ya ƙara harzuka rikici a cikin jam'iyyar PDP. Wasu da ke ganin ala dole sai an da suke so, wasu ke ganin ala dole sai sun karɓi shugabancin jam'iyya. Wannan na daga cikin abubuwan. To amma yanzu in Allah ya so, a wannan taron da aka yi na dattawa na BOT da kuma wanda za a yi na NEC da sauran bangarori na jam'iyya waɗanda suke akwai National Working Committee da za su zauna, duk waɗannan ana iya ganin in Allah ya so za a warware duk waɗannan matsaloli, a fuskanci abin da ya dace domin ganin cewa shekara 2027 jam'iyyar PDP ta dawo da ƙarfinta domin karɓe mulki a hannun wannan gwamnatin ta APC.
Kai maganan a shekara ta 2027, idan har wannan matsala ba ta ci ta cinye ba, ina makomar jam'iyyar ku?
Ba mu tunanin zai ita PDP jam'iyya ce wadda take iya magance matsalar ta a cikin gida, wato tana da internal mechanism na magance matsalar da ke damunta. Abin da ke faruwa shine da ake ruruta wutar rikici da kiyayya a cikin jam'iyya. In ka dubi wasu jam'iyyu, hakika jam'iyyar PDP bata ko kai aka yanzu dibi jam'iyyar Labour, dibi NNPP, dibi jam'iyyar APC, duk suna da rikici ga matsaloli nan iri daban-daban. To amma mutane wasu ba abin da suke so illa ala dole su sai sun ga sun wargaza haɗin kai na jam'iyyar PDP. Kuma abin da sa aka tsani PDP ne shine saboda ana ganin ita ce kawai jam'iyyar da za ta iya taka muhimmiyar rawar ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC a 2027. Wannan na daga cikin abin da ke firgita ita gwamnati, ana kutse, ana ɗaukar haya wasu domin su haddasa rikici da sauransu. Wasu kuma suna da niyyar barin jam'iyya ne don ra'ayin kansu, domin biyan bukatunsu, amma ba sa son su ta haka nan salin aram, a'a, sai sun zo sun wargaza haɗin kai na jam'iyya. Ba mai gidan da zai iya wargaza gidan shi ya yadda ya wargaza gidan shi wani waje ya shigo gidan. Domin me? Da farko dai shine ko dai ka tsaya ka gyara gidanka yadda wanda awaji zai shawa. Kamar ka kalla ka gani cewa neman aure ne, idan an san gidanka lalatacce ne, gidanka bai da kimtsi, gidanka bai da kyakkyawan tarbiyya, ba wanda ke shawa ya zo ya haɗa zumunci da kai. To wannan shine ake ƙoƙarin a mai da PDP, a nuna mu jam'iyyar PDP ba mu da kirki, ba mu kaza, ba mu kaza, yayin da kuma National Working Committee a ƙarƙashin Ambassador Iliya Damagum suna iya nasu ƙoƙarin ganin cewar sun saita tsarin gudanarwa na jam'iyya. To amma wasu a waje ba haka suke so ba, illa dai a wargaza, a ɓata, kowa ya rasa.
Yusuf Dingyadi, babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai na jam'iyyar PDP. Wai shin menene musabbabin waɗannan rigimu da suka dabaibaye jam'iyyar ta PDP? Ga editan labaran siyasa na Trust TV, Shafi'u Suleiman.
Kamar yadda ka ce, gaskiya ne, ba yau aka faro wannan dambarwa ba. Don gaskiya ta ɗauki lokaci, kusan ana iya cewa tun shekara ta 2015, tun zaɓen 2015, bayan da jam'iyyar ta PDP ta sha kaye a wannan zaɓe, wato mafi yawanci jigajiganta sun ƙaurace mata. Shi tsohon gwamnan jihar Rivers, wato Nyesom Wike, ake ganin ya tsaya kai da fata domin ganin ya ci gaba da gudanar da jam'iyyar nan har aka kai halin da ake ciki yanzu. A wancan lokaci ana ganin kusan shugabanta ma, wato Uche Secondus, kamar kusan shi ya ɗaura shi a wannan lokaci. To wannan kenan. Amma idan aka dawo baya baya, wato bayan taron ƙasa ko taron zaɓen ɗan takara na ƙasa da ita jam'iyyar ta yi a nan Abuja a shekara ta 2023 kenan, a zaɓen shekara ta 2023, kusan shi ya bar baya da ƙura, inda wato kamar da aka sani ita jam'iyyar tana da tsari na karɓa-karɓa da take da shi tsakanin kudu da arewacin Najeriya. To sai ya kasance, duk da cewa dai shi wannan tsari ba tsari ne da za a ce na cikin kundin tsarin mulkin ƙasa ba, amma tsari ne da ita jam'iyyar ta PDP ta na'am da shi kuma tana amfani da shi domin yana taimaka mata wajen wato shawo kan matsalar daidaito ko samar da daidaito a tsakanin ɓangarorin Najeriya. To a wannan lokaci an yi hasashen cewa jam'iyyar za ta tsaya kai da fata cewa ɗan takaranta zai fito daga yankin kudu. Kudu ne ko arewa, na manta takamaimai gaskiya, amma ina tunanin a lokacin wato ana tunanin ɗan takarar zai taso ne daga yankin kudu. To sai jam'iyyar ta fito da wani tsari da take ce ma wato tsarin a ba kowa dama kawai ya gwada sa'arsa. To sai aka samu wannan tsari, jam'iyyar ta fito da shi a gab da shi wannan zaɓe na fitar da ɗan takara. A wannan ya ba shi tsohon shugaban ƙasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, da kuma shi tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin shi ma Nyesom Wike, da sauran 'yan takara suka fito domin takarar ita wannan kujera ta ɗan takara ta jam'iyyar PDP. To a wannan lokaci kasan an buga sosai, inda wato a ƙarshe dai Atiku Abubakar ya samu nasarar lashe wannan kujera kuma ya zama ɗan takarar jam'iyyar ta PDP. To amma hakan ya bar baya da ƙura, tunda tun a wato gabanin sanar da wanda ya lashe zaɓen, shi tsohon gwamnan jihar Rivers ya fice ma daga wannan zauren taro da sauransu. Duk da cewa bai abin nan ba, bai nuna cewa wato bai amince da zaɓin na shi Atiku Abubakar ba, to amma an san na ciki na ciki, tunda akwai wasu daga cikin gwamnoni da a lokacin suke tare da shi da aka ga ya jawo su jiki bayan an kammala wannan zaɓen ɗan takara, kuma ya ci gaba da tafiya da su, inda har a wasu lokuta ma aka ce an ji yana faɗin cewa shi yana jam'iyyar PDP amma kuma ba zai goya ma shi ɗan takarar ta, wato Atiku Abubakar, baya ba. Kuma an ga hakan a aiwace, tunda wato a ƙarshe dai shi Atiku Abubakar bai samu ƙuri'un da ake buƙata ba ma, musamman a wannan yanki na kudu. To wannan kenan. Hakan ta haifar da hatsaniya da rudani a jam'iyyar, inda har ta kai ga shi a wancan lokaci shugaban jam'iyyar ta PDP, wato Sanata Iyorchia Ayu, ya rasa kujerarsa bayan da aka yi ta kai ruwa rana akan cewa dole sai dai wato wa'adinsa ya kai ko kuma a sauke shi a canza wani shugaba, hada batun zuwa kotu da sauransu. To a ƙarshe dai ya amince ya sauka daga kan mukamin nasa, inda mataimakinsa, wato mai kula da yankin arewa maso yamma kenan ko arewa zan ce a wani lokacin, shi Ambassador Iliya Damagum, ya zama wato mai riƙon mukamin shugaban jam'iyyar ta PDP a wannan lokaci. To ana ganin cewa shi Ambassador Iliya Damagum ɗin kamar yana wato ya fi karkata a ɓangaren shi tsohon gwamnan jihar Rivers, wato Nyesom Wike. Wasu na gani cewa kamar yana da hannu wajen ganin ya samu nasarar wannan samun wannan kujera. To haka dai ake ta tafiya har wasu suka fara ƙorafe-ƙorafen cewa akwai buƙatar shi wato Ambassador Iliya Damagum ɗin ya ba da wuri domin Riƙon ƙwarya yake yi. Kuma hasali ma ita wannan kujera kujera ce da aka keɓe ga wato yankin arewa maso tsakiyar Najeriya. To kamata yi a sauke shi domin a kawo wani daga wannan yanki ya zama shine shugaban jam'iyyar. An yi tarurruka na jam'iyyar wanda suke da nufin su ga sun samar da hakan, amma abin bai yiwu ba. Inda dai daga bisani aka amince ci gaba da riƙon ragama ita wannan jam'iyya har halin da ake ciki yanzu. To a yanzu halin da ake ciki, ana cikin wancan karaya, sai kuma ana cikin maganar targaɗe, sai kuma ga karaya. Batun wato sakatare, mukamin sakatare na ita jam'iyyar ta PDP na ƙasa. Shi ma ana ta gaba baya tun bayan zaɓen shekara ta 2023 din. Idan baka manta ba, shugaban sakataren jam'iyyar na ƙasa wanda ya fito daga yankin kudu maso gabas kenan, wato Sanata Samuel Anyanwu, wato a lokacin ya ajiye mukaminsa domin ya je takarar gwamna a jiharsa, inda daga bisani bai sami nasarar cin wannan zaɓe ba, sai kuma ya sake dawowa akan zai ci gaba da juya wannan mukamin, wannan kujera tashi ta sakataren jam'iyyar ta PDP. Amma kafin nan an riga su wato masu ruwa da tsaki a yankin kudu maso gabas din sun amince a fitar da wato tsohon shugaban matasa na jam'iyyar ta PDP, wato Sunday Uche Ude Okoye, a matsayin wanda zai maye gurbin shi sakataren jam'iyyar na ƙasa. To haka ɗin shi wato har abin ya kai ga an je kotu, inda daga bisani kotun ɗaukaka ƙara a 'yan kwanakin nan ta ayyana cewa a hukuncinta cewa shi Sunday Ude Okoye ɗin nan shine dai halartaccen wato sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Inda shi kuma Sanata Anyanwu, wanda ana gani shi kuma shi ma yana da alaƙa da ɓangaren tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, ya ce shi a tafau yana na akan kujerar, kuma hasali ma ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli ta shari'a domin a bi masa kadi. To haka ake ana cikin wannan dambarwa har ya kai ga an zo taron da za a yi wato na wato kwamitin dattawa na ita jam'iyyar ta PDP, waɗanda suka so su shiga domin ganin wato sun kawo daidaito ko kuma sun sasanta tsakanin ɓangarorin biyu domin a samu mafita. A jiya kamar da kaji an baiwa hammata iska a zauren wannan taro saboda wannan wato dambarwa ta sakataren jam'iyyar ta PDP.
Shafi'u Suleiman kenan, editan labaran siyasa na Trust TV. Masu iya magana kan ce kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Ko akwai wani abin mamaki a rikice-rikicen da suka kici suka cinyewa a PDP? Za ku ji yadda aka yi aka hayo a ragaya nan gaba kaɗan cikin shirin, a dakace mu. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga nan Media Trust. Kuna iya sauraron shirin a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast, Buzzsprout, Spotify ko kuma TuneIn Radio. Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci yana tattaunawa ne kan yadda tarin takaddama ya sa wasu manazarta suka fara ɗiga ayar tambaya a kan makomar PDP. Kafin tafiyar mu hutu kun ji Shafi'u Suleiman da bayani akan asalin wannan dambarwar, amma kafin nan kun ji mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban jam'iyyar wanda ya ce ba a nan take ba, wai an danna bodara aka. Su kuma ƙananan mambobin jam'iyyar ta PDP fa, yaya suke ji da wannan rikita-rikita ta yau daban ta gobe daban? Ga ra'ayoyin wasu daga cikinsu.
Wannan dambarwa da yake faruwa a cikin jam'iyyar mu duka bai rasa nasaba da interest. Ma'ana, yanzu halin da ake ciki ana tafiya ne akan kowa yana hangen 2027, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, yana ganin ta yaya in Allah ya kai mu jam'iyyar ta anshi mulki a wannan jam'iyya ta APC, ta yaya za a ci gaba da yi da shi a cikin jam'iyyar PDP. So da is abin da yake faruwa kenan a yanzu. Matsalolin da yake faruwa bai wuce mutane biyu suke haddasa shi, kuma an riga an sani, daidai yana jam'iyyar gwamnati shine yana jam'iyyar gwamnati a halin da ake ciki yanzu, ɗaya kuma muna nan tare da shi yanzu a cikin jam'iyyar PDP. Kuma da yardan Allah, insha Allah, watan gobe dama an zauna ne akan maganar sakatare a jiya da aka zauna zonin sakatare, wanda kotu ta ba da umarnin cewa wannan sakatare da ke kai yanzu shi ba sakatare ba ne.
Wannan abun da yake faruwa a cikin gidan jam'iyyar PDP, mu dama mun san haka zai iya faruwa.
Saboda mun daɗe muna ƙorafi akan waƴansu mutane wanda suke amfani da rigan PDP suna zuban mu da jam'iyyar PDP kima a ƙasar nan. Don haka wannan abun ma dama mu in bai faru ba, za mu dinga zargin waɗansu daga cikin wanda suke ayyana kansu a matsayin 'yan PDP kamar da bakinsu a wannan irin takarkariya da ke faruwa a cikin PDP. Tabbas duk wanda ya san yadda Wike ke gudanar da abubuwansa a jam'iyyar a Najeriya ya san cewa yana so ya sai da jam'iyyar PDP ne. Mu kuma da muke da kishin jam'iyyar PDP, dama mun nuna musu cewa duk mutane ire-iren su Wike, ire-iren mutanen da Wike yake manne da su a jam'iyyar PDP, idan har ba a yi musu irin wannan abun ba, to lallai babu wani gyaran ra'ayi a cikin gidan jam'iyyar PDP. Ba komai ba ne yasa wannan abun da ya faru jiya, ni na ma Allah godiya, na ji daɗi. Ina tunani ma ni a nawa tunanin ma Musa ya fi haka, saboda duk mutumin da zai zo ya dinga amfani da jam'iyyar PDP yana zubar mana da kima, dole mu mishi haka. Saboda in baka manta ba, mun je kotu ba ɗaya ba ba biyu ba akan ire-iren wa'annan mutanen da ire-iren da yaran da Wike ya baza a cikin gidan jam'iyyar mai albarka na PDP, wanda su burinsu ba wai ci gaban jam'iyyar PDP ba ne, a'a, ana so a yi amfani da su ne don a cimma wani manufa.
Ra'ayoyin wasu mambobin jam'iyyar PDP kenan. Ko yaya masu fashin baki kan harkokin siyasa suke kallon wannan lamari? Farfesa Kamilu Sani Fagge malami ne a sashen nazarin siyasa na Jami'ar Bayero da ke Kano, ya kuma ce ta inda aka hau ta nan za a sauka.
Babbar matsalar PDP ta kasa shawo kan wa'annan rigingimu. Kuma aka kalle ta ba za a yi mamaki ba saboda aka samu rigingimu. Da farko dai kaga ita jam'iyyar PDP wato ta haɗaka ce, ta fito da mutane daban-daban masu ra'ayi daban-daban. Sannan kuma babu wata aƙida da ta haɗa su guri ɗaya face kawai a yi jam'iyya da za ta kama mulki. Sannan na biyu kuma ta zo ta yi watsi da tsarin demokaradiyya, ita ta ƙaga wa kanta batun karɓa-karɓa, kuma yanzu yake zame mata alaƙaƙai saboda akwai wanda sun ƙi yadda a tafi da wannan karɓa-karɓa ɗin. Sannan abu na uku kuma gaskiya ba ta da abin da ake kira ɗa'ar jam'iyya, wato a ce jam'iyyar ta fi ƙarfin duk wani ɗanta. Kawai idan dai mutum yana ɗan takara ne zai zama ɗan jam'iyya, amma da ya ci muƙami sai ka ga shi ne ya zama jagoran jam'iyyar, wanda saboda wannan nema su kansu a cikin jam'iyyar suka ƙago cewa a duk inda misali a jiha ne gwamna shine jagora, a ƙasa shugaban ƙasa shine jagora, ta kuma kawo wani tsari na dattijai wanda su suke tafi da al'amura. Wato duk wa'annan da ba a ɗora su kan ginshiƙin a demokaradiyya ba su suka haifar da wa'annan rigingimu da take fama da su.
To a bari mu kalli yadda ita kanta jam'iyyar da kuma shugabanninta suke a da tarairayan waɗannan rigingimu da ake ciki. Kuna ganin cewa suna a kawo sulhu yadda ya kamata a cikin jam'iyyar koko ya kuke ganin yadda suke ɗawainiya da waɗannan dambarwa da ke cikin jam'iyyar?
To a gaskiya yadda suke ɗauka kaman ana ɗaura bandeji ne a kan gyambo, ba a bi ainihin usulin me ya kawo ba. Na farko kenan. Sannan abu na biyu kuma sun kasa zama kan tebur na demokaradiyya su warware matsalar. Don haka dai wannan matakai da suke in ba zama suka yi suka kai kansu gaskiya ba kuma suka ɗauki mataki na gaskiya, wato ba wani ɓangare ba kuma wani wasu shafaffu da mai, in suka ɗauki wannan to shine za su iya zama su warware. Amma muddin za a ringa irin wannan, wato shafar matsalar za a ringa yi a sama, ba a je ga can ƙasa yadda usulin rigimar yake ba.
To bari mu yi magana a kan shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Shin kana ganin har yanzu a ra'ayinka yana da wani rawar takawa a cikin jam'iyyar ta PDP har ya zuwa wannan lokaci?
Na'am, yana da rawar takawa saboda gaskiya shi kansa yana cikin Ummul aba'isin rigingimu ɗin. Saboda buƙatarsa ta ce wato Ya shugabanci ƙasa, shi yasa ya yi da ƙarfi ya ta karya wancan tsari da ita PDP su suka ƙaga kansu na karɓa-karɓa, wanda kaga so nawa yana takara. To wannan yana cikin abun da ya ƙara ta'azzara wannan rigima. To da a matsayinsa na wa'anda da su aka kafa, wa'anda kuma suka jagoranci PDP ɗin nan har ya mata mataimakin shugaban ƙasa, ya zo ya mata ɗan takara so nawa. Da a ce zai zauna ya amfani da wannan tasiri nashi, ya ga cewa a farfaɗo da jam'iyyar, ya ajiye buƙatarsa ta cewa dole sai shi ɗin, ya ga babbar buƙatarsa shine ta zamanto sun kyautata ita jam'iyyar ta zo ta kai ga tasirin yadda za ta iya yi. To in ya irin wannan haka gaskiya da shi da sauran suka haɗu za su iya taimakawa su ga sun warware rigingimun ita cikin jam'iyyar.
To bari mu magana akan yaya kuke kallon a ƙila makomar wannan jam'iyya a shekarar 2027.
Na'am. To makomarta dai in dai ta tafi a wannan a rarraba ɗin, gaskiya tana kamar mutum ne ɗauka ya cika wa kanshi a ciki ya kirari. Ma'ana tana rage wa kanta damar ta wani tasiri a zaɓe na gaba. Domin za ta zamanto ta je zaɓen tana yaƙar kanta a cikin gida kuma tana yaƙar wasu jam'iyyu. Ma'ana muddin ba shugabannin da 'yan takara ba su ɗauki darasin da suka samu a 2015 ba, to in suka ci gaba a haka gaskiya zai yi wahala a ce sun yi tasirin da suke zaton za su yi.
Waɗanne irin matakai ya kamata su ɗauka idan har suna so su daidaita wannan jam'iyya?
To mataki dai na farko shine siyasa ake yi, da haka ta siyasa za a warware ta. Kuma yadda za a siyasa shine duk ɓangarori a zo a zauna a kan tebur a tattauna, kowa ya baje hajjarsa, a tattauna, a ɗauki mataki na gaskiya ba tare da son rai ba, ba tare da ɗaukar wani ɓangare ba. Amma muddin za a ce akwai 'yan mora da 'yan mowa a cikin tafiyar, to ba za su iya haɗa ba. Sannan na biyu kuma wannan garzayawa a tafi kotu a ce ana yi abu, kar ya zamanto shi ne wato hanyar warwarewa. Kotu da shari'a sai abu ya gaza ake zuwa da shi. Muddin ka je kotu aka sa baka hukunci, to ko da an murƙushe wancan ba lalle ya zo ya baka haɗin kai 100% ba ku tafi. Amma idan zama aka yi aka yi warware shi ta siyasa, wannan yadda ko wannan yadda aka zo aka ɗauka, to za a yi. Kuma muhimmin duk da sai su kalli a samo wasu 'yan takara ko wani ɗan takarar wanda wato ba ruwan shi da kowane ɓangare kuma yana da kima a Najeriya da za a iya tsaye da shi a duk irin wa'annan. Bukar a zo ana ɓangare na gida kaza na gida kaza. To idan aka yi haka shine za su iya warware matsalar.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a sashen nazarin siyasa na Jami'ar Bayero da ke Kano kenan. Yanzu kuma lokaci ne da zan miƙa ku ga editan jaridar Aminiya Sagir Kano Sale don jin labaran da jaridar ke ɗauke da su a wannan mako.
To assalamu alaikum masu sauraro. A jaridar Aminiya a wannan makon ma ta fito, kuma kasancewar yau Juma'a za ku iya garzayawa domin sayan naku kofin na jaridar. A manya daga cikin labaran da jaridar ta ɗauka a wannan mako, babban labarinmu ya mai da hankali ne akan yadda wato 'yan TikTok suke ta tururuwar zuwa jihar Kano domin gudanar da harkokinsu. Inda taken labarin namu ke da yadda Kano ta koma dandalin 'yan TikTok bayan Hisba ta daina kame. A cikin wannan labari za a gani dalilin da Hisban ta daina kame, shin ta daina ko bata daina ba, da kuma shawarwarin al'ummar jihar Kano har ma da malamai kan wannan batu na yadda 'yan TikTok suka yi wa Kano tsinke da kuma abubuwan da ke biyowa baya. Sannan daga cikin manyan labaranmu akwai labarin wani babban asibiti a jihar Kaduna da aka shafe shekara 18 ana aikin ginin sa har yanzu ba a kammala ba. Wannan asibiti ya ga zamanin gwamnoni kimanin huɗu ko biyar.
Kuma har yanzu ba a kammala shi ba. To za a samu cikakken labari game da wannan asibiti da inda aka kwana aikin gininsa tsawon shekara 18. To sannan kuma wato akwai ɗaya daga cikin muhimman labarunmu na wannan makon kan yadda ake wasan ɓuya tsakanin 'yan gudun hijira da jami'an tsaro a Abuja. A wannan labari za a ji yadda 'yan gudun hijira daga jihohin da 'yan bindiga suka addabe su suka dawo Abuja, amma daga ƙarshe kuma suka ƙare ana wasan ɓuya tsakaninsu da jami'an tsaro a babban birnin tarayya, inda suka dawo zaman neman mafaka. To bacin nan akwai sauran labaru, ciki hadda gaskiyar magana kan batun kama Bello Turji da ake batu. Sannan kuma muna da labarin wato yadda al'ummar Hausawa suka yi bikin shekara, wato bikin cika shekara 153 a garin Owerri na jihar Imo da ke yankin kudancin Najeriya. Sannan muna da labari akan wato wani masallaci da ake ta takaddama a kansa. Wani wanda ba musulmi ba ya bar wa al'ummar musulmi wasiya da wannan masallaci, amma kuma ake ta dambarwa bayan rasuwarsa akan wannan masallaci, inda magada ke neman su saida wa al'ummar musulmi kusan shekara guda ko kimanin wani abu makamancin haka, har yanzu al'ummar musulmi sun kasa sayan wannan filin masallaci. To waɗannan na daga cikin ɓangaren labaranmu. A ɓangaren kasuwanci kuma akwai yadda wato farashin citta ya tashin goron zabo, inda buhu guda na ɗanyar citta ke kai naira 550,000. Akwai kuma yadda shigo da hatsi daga wasu ƙasashe ya karya farashin sa a jihar Neja. To waɗannan kenan. A ɓangaren labaranmu na al'ajabi a wannan makon akwai wato labarin kifi wato na shark wanda ya fusata har ta kai ga ya fasa rufin wani gida. Ya aka yi haka? Me ya kai kifi cikin wato kifi shark wannan gida? To a samu wannan jarida za a samu cikakken labarin ainihin abin da ya faru. Sannan kuma akwai labarin wasu ma'aurata da aurensu ya mutu har sau ɗaiɗai sau 12. To wannan kenan. Akwai kuma labari na dandalin nishaɗi ɗinmu kan wato mata masu son shiga wato masana'antar Kannywood, inda ɗaya daga cikin daraktocin masana'antar wato M Soja yake cewa mata masu burin shigowa Kannywood, ku je ku nemi mazaje ku yi aure. To wannan kenan. A labaranmu na ƙasashen waje za a samu bayani kan yadda sabuwar gwamnatin ƙasar Siriya ke buƙatar gwamnatin Rasha ta miƙa mata tsohon shugaban ƙasar Siriyan Bashar al-Assad domin ya fuskanci hukunci. A ɓangaren wasanni kuwa za muna ɗauke da wato yadda za a yi karan batta a gasar wasan cin kofin nahiyar Afirka ta wannan shekara tsakanin ƙasashen Afirka, da kuma inda aka kwana a yayin da a wannan rana ta Juma'a ko kuma za a rufe kasuwar wato cinikin 'yan wasa. To waɗannan na daga cikin labaran da za a iya samu a wannan jarida, sai a garzaya a same ta ko kuma a nemi labaran nan da ma ƙarin wasu a shafinmu na intanet na aminiya.ng, ko kuma a duba shafukanmu na social media a Facebook da Instagram da TikTok da kuma X, a duka shafukan namu @AminiyaTrust.
An gaida editan jaridar Aminiya Sagir Kano Sale. To da aka muka zo ƙarshen shirin, kada ku manta za ku iya sauraron Najeriya a Yau a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta tashoshin FM a wasu garuruwa da biranen arewacin Najeriya. Don ɗaukar nauyin shirin ko talla a tuntuɓe mu a 08105573735. A madadin abokan aiki, Idris Bature ke sallama da ku daga nan Media Trust.